Wani ban Allah ya gaya mu, ya ce kai aini abun ya mun yawa malam. Na ce me ya faru? Ya ce haba ai cajin ya yi yawa. Ya ce wallahi malam, ya ce wallahi zuwa ne na samu wani abokina tela ya mun wani gajeren wando, gajeren wando mai aljihu da zip da lawurje na sa ya mun shi, da roba da lawurje. Ya ce idan na dawo daga kasuwa abin da nake yi, ya ce sai in tattare kuɗaɗe na, sai in zuba a aljihun wando na a nan na ciki fa, gajeren wando fa. Ya ce sai in zuba nan, sai in zuba nan. Ya ce in na zo kwanciya haka nake, kaga haka, sai na haɗe haka. Ya ce riƙewa nake gam, ya ce in gaji in gaji, ya ce wallahi kuɗi na sun fi gajiyan nan. Ya ce wata rana sai na ji ana ta mirgina ni, ana ta ƙoƙarin tura ni. Ya ce ina jinta, ina ta shari, likimo kuma na yi, ana ta mirgina ni. Kai ba za ka juya ba ne ba, ba ka gajiya ne? Ya ce so take yi na mirgina ta caje ni. Ya ce in na kwanta har a salatu khairu min a haka, a haka hannunsu ina makale, saboda ya danne aljifan. Allah ya jarabe shi da mata gafiya bera. So ku daina ɗauke ɗauke, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba, shi kuma wannan halal ne. Yawwa, in mun sake haɗuwa zan yi muku bayanin wannan ɗauke ɗauke na halal ne. Allahumma izzal islam wal muslimin.